Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan darasi na rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan gidan talabijin mai tarin albarka Wisal Hausa TV, muna yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya gabata mun yi bayani dangane da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mala'ika Jibril ya zo ya sanar da shi cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni a mamaye unguwan Yahudawan Bani Quraiza saboda sun warware alkawari. Kuma manzo Allah ya je da shi da sahabbansa, kuma da suka ga ainihin sun matsu sun takuru, babu shiga babu fita ba yadda suka iya, sai suka amince da Abu Lubaba Albahili ya ainihin zartar musu da hukunci. Shi kuma da ya zo ya yi didididi a ainihin hukunci, a ƙarshe dai ya gane cewa abin da ya yi kuskure, ya je masallacin manzo Allah ya ɗaure kansa, ya ce sai annabi ya kunce shi, manzo Allah kuma ya ce sai Allah ya ba da umarni. A ƙarshe dai Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe masa, manzo Allah ya je ya kunce shi. To bayan Abu Lubaba Albahili, sai ainihin Yahudawan Bani Quraiza suka yadda za su sauka akan hukuncin Sa'ad bin Mu'adh radiyallahu an. Shi kuma bai da lafiya, yana masallaci, annabi ya sa aka ɗauko shi, ya zo aka faɗa masa abin da ake buƙata. Kuma Sa'ad bin Mu'adh radiyallahu an Sai ya ce idan na yi hukunci, hukuncin nan ba mai ɗagawa? Aka ce eh. Hukuncin nan ya tabbata? Aka ce eh. Ya ce to hukuncin da zan yi shine, tunda waɗannan mutane sun warware alkawari, sun yi yaudara, kuma sun ci amana, kuma sun taimaka wa kafiran Ahzab na rundunoni wanda suka zo rusa birnin Madina, Allah bai yi ba, bai kaddara ba, suka watse ba tare da sun cimma burinsu ba. To ni abin da nake so, hukuncin da zan yi shine duk waɗanda suka balaga daga cikinsu, balagaggunsu, bi ma'ana duk wanda ya balaga a fille kansa, duk wani wanda ya balaga a fille kansa, matansu da 'ya'yansu da dukiyoyinsu su zama fai'u. Ya ce hukuncin da zan yi kenan, domin saboda me? Duk wanda ya balaga to shi ma ya yi tarayya wajen warware alkawari da jefa mu cikin fargaba da ainihin takin hankali yayin da rundunonin taron dangi na kafirai suka zo tun kuɗe birnin Madina. Saboda haka maganinsa shine a kashe shi. Da ya fali wannan magana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce laqad hakamta fihim bi hukmillahi min fawqi sab'ati ariqa. Yace lallai hakika kayi hukunci a tsakaninsu da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala, wato min fauki sab'ati ariqa, a saman saman bakwai. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ar-rahmanu alal arshi istawa, lalle Allah ya daidaita a bisa al'arshi. To al'arshin Ubangiji yana ina ne? Yana can sama ta bakwai. Wa huwa fawqa arshihi al-majid bi zatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Lalle Allah ta'ala ya daidaita a bisa al'arshinsa da zatinsa, amma a ko'ina Allah yana nan da iliminsa. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, ay illa huwa ma'ahum bi ilmihi aina ma kanu. Duk inda suke Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da su da iliminsa, ko mutane da yawa ko ‘yan kaɗan, saboda Allah shi ne masanin dukkan komai. Saboda haka Sa'ad bin Mu'adh radiyallahu anhu ya yi dace a nan, ya yi hukunci da exactly irin hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala, hukuncin da Allah ya kaddara, hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala zai kaddara abubuwa waɗanda suke zartarwa su ne waɗanda suka biyo asbabu ko aka biyo da su. Idan aka biyo ta hanyar sabab, to sai ainihin hukumullahi wa qada'uhu ya tabbata, hukuncin Allah da abin da ya hukunta ko abin da ya tsara. To anan Sa'ad bin Mu'adh radiyallahu anhu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya yi dace, kamar yadda Umar ɗan Khattab ya ainihin yi dace ya faɗi magana ayan Qur'ani ta sauka wajen goyon bayansa. Ya ce wa annabi ya kamata matansa su rinka kasancewa cikin hijabi, ya kamata matan annabi su kasance cikin tsari. Don kafin Allah ya saukar da ayan hijabi, kowa zai iya shiga gidan kowa, zai iya shiga gidan maza da mata, sannan mata za su iya fita a kowane lokaci. To amma da Umar ya bada wannan shawari, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya, ko matan annabi da 'ya'yansa, to da matan muminai da kowa da kowa, duk wanda zai fita, duk wanda za ta fita, to ta rufe jikinta, ta ɓoye jikinta, kada ta yi tabarruje. Hasali ma wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin ɗakunanku, idan za ku fita sai da dalili mai ƙarfi, tunda mazajen ku su ne suke fita suke nemo muku abin masarufi. Ayoyi sun goyi bayan abin da Umar ɗan Khattab ya ba da shawari radiyallahu anhu.
Sannan lokacin da aka kamo fursunonin yaƙi na Badar, Annabi ya nemi shawaran Abubakar ibn Abi Quhafa, ya ce a karɓi fansa. Umar ɗan Khattab ya ce kowa ya kashe ɗan uwansa, kowa ya kashe ‘yan uwansa, a bashi ‘yan uwansa ya kashe. Maza Allah ya ɗauki shawaran Abubakar ibn Abi Quhafa. Daga baya Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya yana gargaɗi da an ɗauki shawaran Umar ɗan Khattab. Mun karanta a can baya, mun yi bayani a lokacin da muka yi bayanin yaƙin Badar. Sa'an nan kuma Umar ɗan Khattab radiyallahu an, lokacin da aka zo makamu Ibrahim, ya ce wa manzon Allah: law istakasta maqama Ibrahim musalla. Fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala ayatan ukra wa qala fiha: wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Lokacin da ya ce ya kamata a riki makamu Ibrahim inda za a yi sallah, sai Allah ta'ala ya saukar da aya ya ce: wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku yi sallah a makamu Ibrahim. Shi yasa in aka yi dawafi na farilla ko na nafila, to sai a zo makamu Ibrahim inda hali babu cunkoso, sai a yi sallan nafila raka'a biyu wanda ake yi na bayan dawafi, kul huwa da falaki, wato kul huwa da ainihin qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko, da qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu, kamar yadda ya zo hadisin Jabir dan Abdullah radiyallahu an. Idan da hali, in ba a samu hali ba, duk masallaci inda aka yi wannan nafila yayi. Shawaran Umar dan Khattab ne ya bayar, aya ta sauka tana goyon baya. To akwai misalai da dama wanda Umar dan Khattab ya yi dace da irin waɗannan abubuwa. To gashi Sa'ad bin Mu'ad, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi, ya yi dace da hukunci irin hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Min fauki sab'i samawat, bi ma'ana min fauki sab'ati ariqa, a saman bakwai Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi, ya yi hukunci tun daga can saman bakwai. Sai ga Sa'ad bin Mu'ad radiyallahu anhu, shi kuma yana saman ƙasan bakwai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya masa wannan ilhama kuma ya yi dace. Manyan bayin Allah kenan. Kuma wani abin takaici, yana wannan hukunci bai daɗe ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa. Ko da yake ba abin takaici ba ne, tunda Allah ya zaɓe shi, ya zaɓan masa zaman lahira, ya zaɓan masa tafiya lahira a lokacin da zama a cikin gidan aljanna. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar a cikin hadisi cewa lalle ya ga mala'iku suna ɗauke da wato annash, shine makara na Sa'ad bin Mu'ad radiyallahu anhu. Sa'ad bin Mu'ad, domin saboda me? Saboda sai da al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda mutuwansa. To waɗannan duk darajoji ne ga Sa'ad bin Mu'ad, Allah shi ƙara yadda da shi. Bayan ya yi wannan hukunci, shine aka samu wata jijiya a ainihin hannunsa wanda jininta ya ki tsayawa, aka yi lalas, aka yi kayyo, amma ina? To tunda jini ya zuba da yawa, a ƙarshe daman dole mutum ya mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa, Allah ki ƙara yadda da shi. Amma shi dama ya yi addu'a, ya ce: ya Allah, kafin ka karɓi raina sai ka gwada mini abin da zan yi na farin ciki a kan waɗannan Yahudawa. Kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki dama, ya zo ya ba da wannan shawara, manzo Allah ya karɓa hannu biyu. Shine manzo Allah ya ce su yi ta zuwa, suka yi ta zuwa, aka tone katon rami, aka tone katon rami, kowa ya zo, duk wanda ya abin nan kawai sai a fille shi, a jefa shi cikin ramin. Kuma manzo Allah ya ba da dama ma waɗansu daga cikin sahabbansa wanda suka zo suka kama kafansa, suka ce akwai waɗansu, wani ma daga cikin Yahudawa ya shiga duniya ba san ina ya je ba, ya ce yana son a bani matansa da 'ya'yansa riƙe su, domin saboda me? Saboda yana da halin ƙwarai, tun da shi bai tsaya ya ba da haɗin kai wa rundunan kafirai ba, saboda tsaban ɓacin rai ya shiga duniya. Maza Allah ya ɗauki iyalan wannan ya bayar, ya ce su an musu sassauci. Sa'an nan akwai matan ita ma da ta zo ta nemi a taimaka ma wani, maza Allah ya ce ya yarda. Wani kuma aka zo aka ce za a taimaka masa, ya ce a'a, tunda dai ina ganin yan uwana ana ta kashe su, to wallahi ni inda suka je ɗin nan abin da ni nake so shine in haɗu da al'ahibba. Al'ahibba su ne yan uwansa wanda suke cikin yahudanci da kafirci. Ba wala Allah da ya yarda, dun bai da tunani ne, da ya yi tunani a lokacin ya yarda, Da za a yi masa sassauci na musulunci, wala Allah daga baya ya zo ya musulunta, ya fita daga cikin wannan kangi na Yahudanci. Gaba ɗayansu duk wanda ya balaga baicin waɗanda muka ambata, maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa aka gama da su gaba ɗaya. To sai dai an ce a cikinsu akwai wani wanda ya makale daga cikin ainihin Yahudawan Banu Nadir, shugabansu Huyayyi bin Akhtab, shi bai fita ba, domin daman sun yi akan cewa ya ce ya musu alkawari in dai ba a yi yaƙi ba to ba zai fita ya bar garin ba, suna tare, duk abin da zai same shi ya same su gaba ɗaya, duk abin da zai same su ya same shi har da shi gaba ɗayansu. Shi ma aka kamo shi, aka ce makiyin Allah, domin shi ne ya haɗa rundunan Ahzab, ya azazzaba su, ya goyi bayansu, ya zo ya haɗu da Ƙuraishawa, Ƙuraishawa suka zo suka haɗu da Gatfanawa, sannan aka zo aka ingiza Banu Ƙuraiza, su ma suka warware alkawari. Shi ne dalili, shi ne kanwa uwar game na duk waɗannan fitinun. Ya za shi ma aka fille shi, aka fille kansa. Saboda haka aka kashe ainihin Yahudawan Bani Ƙuraiza. Saboda me? Saboda sun warware alkawari, sun ci amana. Aka ce sakamakon su kenan, domin ya zamo darasi ga duk wanda ya je, ga duk wanda zai zo a bayansu, da duk wanda yake zamaninsu. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi musu wannan gaba ɗaya, da matansu da 'ya'yansu da ainihin dukiyoyinsu, kuma sai aka raba. Domin kun san musulunci shi baya goyon baya, ba karantarwar musulunci ba ne a kashe yara ƙanana, ba karantarwar musulunci ba ne a ainihin kashe mata, ba karantarwar musulunci ba ne a kashe masu ibada matukan ba su ba da shawari ba, ba karantarwar musulunci ba ne a kashe tsofaffin maza ko mata waɗanda ba su iya taɓuka komai suna fama da kansu, matukan ba su ba da shawari ko ba su ba da haɗin kai ba. Duk yaƙin da aka yi na musulunci ba a taɓa waɗannan. Saboda haka su ma ba a taɓa musu nasu ba, domin saboda in aka taɓa mata, aka taɓa yara, aka taɓa abin nan, wannan kaskanci ne. To musulunci ko baya karɓan kaskanci. To amma duk wani wanda ya balaga kamar yadda aka yi hukunci, to an gama da shi. An ce akwai wata mata, ita manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sa an kashe ta. Saboda me? Saboda ta kashe wani sahabi wanda ta gangaro masa dutse ta jefa masa. Saboda ta kashe shi, manzon Allah ya ce a kashe wannan bayahudiya, ita ma tana daga cikin kabilan Bani Quraiza. Domin duk wanda ya kisa, ya yi kisan ganganci ko ya kisan ainihin gilla, to hukuncinsa kisa ne, namiji ne ko mace, kuma wanda aka kashe namiji ne ko mace. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum alqisasu fil qatl. Ya ku waɗanda kai imani, an wajabta muku yin kisasi a wajen kisa na ganganci da kisan gilla. Alqisas shine retaliation, ramakon gayya. Alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Saboda haka idan ɗa ya kashe ɗa a kashe shi, idan bawa ya kashe bawa a kashe shi, idan mace ta kashe mace a kashe ta. Malamai suka ce in namiji ya kashe namiji a kashe shi, bi ma'ana azzakaru bil zakari kenan, wal unsa bil unsa. Sannan kuma daɗin daɗawa malamai suka ce al unsa bil zakari wal zakari bil unsa. Idan namiji ya kashe mace kisan ganganci a kashe shi, idan mace ta kashe namiji kisan ganganci da ainihin gilla ita ma a kashe ta. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma faman ihtada ba'da dhalika falahu azabun alim wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Saboda idan ana retaliation, idan ana yin kisasi, idan ana ramakon gayya, duk wanda ya kashe da gangan a kashe shi kowaye, to za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, za a samu rayuwa mai kyau kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Wani abin tunani ne ga masu tsoron Allah. Saboda haka shi yasa manzo Allah ya ce a kashe wannan matan, amma ba don haka ba da wannan bakuraiziya din da ba za a kashe ta ba, amma tunda ta kashe wani sahabin annabi sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a kashe ta. To wannan shine ƙarshen Yahudawan Bani Quraiza.
Kuma su ne kaso na ƙarshe daga cikin Yahuda wanda annabi ya same su a birnin Madina, wanda daman dalilin zuwansu suna son idan annabin ƙarshe ya bayyana wato su yi imani da shi, amma a cikin zuciyarsu suna son ya bayyana a cikinsu ne, shi yasa suka tare suka zo suka yi kaka gida a birnin Madina. Kuma da annabin ya bayyana cikin Larabawa sai suka yi hasada, suka ji ƙyashi, suka ce ba za su yadda da annabi Muhammad ba, wato kaman annabin Larabawa ne ko manzon Allah Larabawa ne, tunda bai fito cikin Yahudawa ba, suka ƙi yin imani da shi hasadan min indi anfusihim, saboda tsaban hasada, bayan kuma hujjoji bayyanannu da gaskiya ta bayyana gare su. To amma duk da haka manzo Allah ya kulla yarjejeniya a zauna da su lafiya, babu tsangwama, tunda akwai harkokin kasuwanci da na ci gaban gari da ainihin abin da ya shafi security, zaman lafiya da kwanciyar hankali. To amma ina, na farko Banu Qainuqa'a suka ce amana, annabi ya kore su. Na biyu Banu Nadir suka ce amana, annabi ya kore su. Na uku Banu Quraiza suka ce amana, sukan kisan su ma aka yi kawai gaba ɗaya duk suka kare, suka tarwatse babu kolaya, a riga an gama da su. To dama sakamakon duk wanda ya ci amana kenan, wannan shine sakamakon duk wanda ya yi yaudara kenan, domin saboda a ƙarshe sai dai ya ji kunya, babu alheri a cikin wannan. To wannan yaƙi yana ɗaya daga cikin manya-manyan yaƙoƙi ko yaƙe-yaƙe na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma da wannan yaƙi da aka yi da na Khandaq, Gazwatul Ahzab, suna daga cikin abin da aka yi su a shekara ta 5 bayan hijira, aka tsarkake birnin Madina. Abin da suka rage munafikai. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahilil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam. Ka yaƙi kafirai da takwabi, ka yaƙi munafikai da me? Da ainihin kalma, a rinka faɗa musu kalma, a yi musu wa'azi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya yi ta fama da ainihin munafikai, kamar yadda za mu ga ɓarnansu da suka yi da jawo fitinan da suka yi a wani yaƙi da annabi ya yi wanda ake kiransa Gazwatul Muraisi, yadda munafikai suka rikita al'amura, suka rikita ruwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallasa su. To Yahudawa a riga an gama da su, wannan kason an gama da su, an tsarkake birnin Madina, an gyara birnin Madina da kewaye. Waɗanda suka rage su ne munafikai, su ma nasu yana zuwa nan gaba. To bayan wannan yaƙi sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fita yaƙin Bani Lahayana. Wato Bani Lihyan ya fita wannan yaƙi ne bayan wata 6 da ainihin gazwatu Bani Quraiza da kuma gazwatul Khandaq. Wato wannan ya tabbata kenan a shekara ta 6 bayan hijira. Maza Allah ya je ya same su, ya samu duk sun watse. Saboda me? Saboda su ne waɗanda suka kashe sahabban annabi a Arraji. Shi yasa manzon Allah da ya je Arraji ya yi addu'a wa ainihin sahabbansa waɗanda aka kakkashe su a wajen. Sannan da ya fantsama yana neman waɗanda suka kashe su, sai suka watse gaba ɗaya. Manzon Allah bai samu ko ɗayansu ba, duk sun watse. Saboda haka sai manzon Allah ya dawo birnin Madina ba tare da an yi yaƙi ba. To bayan wannan sai ainihin yaƙin da ake kira za ta wato yaƙin Ziƙarat, yaƙin Ziƙarat, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tafi a ainihin shekara ta 6 bayan hijiransa zuwa birnin Madina. To Ziƙarat ɗin nan akwai wani bawan Allah wanda ake kira Uyaina bin Hisn, shugaban Gatfanawa, yana ɗaya daga cikin waɗanda aka haɗa kai da su aka zo aka yi Gazwatul Ahzab a shekara ta 5 bayan hijira, wato wanda muka ambata a wani darasinmu na can baya kenan. To shine ya kawo farmaki birnin Madina. Daman kafirai haka suke, Shi kalansa ya zo ya lalubo, ya zo ya kawo farmaki a ɓoye, bai tsaya aka yi gaba da gaba da shi ba, wato kamar yaƙin sari kanoke ne abin da ya yi. Mazala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ba zama, aka ɗauki mataki a kansa. Saboda haka ainihin yaƙe-yaƙen manzo Allah suka kasance wannan bayan wannan. Me yasa manzo Allah yake ɗaukan mataki baya bari ta kwana? Domin saboda ya zamo darasi ga na baya, kamar yadda Allah ya ce faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Saboda annabi da shi da sahabbai ba yawa suke da shi ba, ba ƙarfin tuwo suke da shi ba, ba miyagun makamai suke da shi ba, amma duk inda suka tinƙara sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su ko ya kare su, ko da ba su ci nasara 100% ba. Domin a gwada wa mutane cewa addinin musulunci addini ne na Allah, lalle annabi Muhammad manzo ne kuma annabi ne na Allah, kuma musulmi bayi ne na Allah. Sahabbai ɗin nan mutane ne masu daraja, abin da suka sa a gaban su ci gaban addinin Allah ba tara abin duniya ba. Abinda suka sa a gaban su shine tabbatar da kalmar la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah ke kadai, kuma lalle Muhammadu Rasulullah, lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su a wurare daban-daban, kuma su ma sun yi iyaka ƙoƙari wajen aiwatar da duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su yi. Shi yasa suke tafiya yaƙe-yaƙe ba tare da fargaba ba, ba sa jin tsoro, ba sa jin abin na ainihin shayin kowa. Duk wanda ya taka hukuncin Allah, duk wanda ya ce zai yi faɗa da manzon Allah, duk wanda ya ce zai yi faɗa da alkur'anin Allah, ko wanda ya ce zai yi faɗa da addinin Allah, to sahabbai a wancan lokaci ridwanullahi alaihim sun sha alwashin ba za su ƙyale shi ba sai sun ga bayansa ƙarƙashin jagorancin annabin rahama, manzon rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka lalle yaƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamar yadda muke gani, domin a tabbatar da gaskiya ne, a tabbatar da adalci ne, a tabbatar da zaman lafiya, a tabbatar da addinin Allah, a tabbatar da bautan Allah shi kadai ba tare da an yi shirka da shi ba, kuma a yi aiki da littafin Allah da dokokin Allah. Baitin nan babu wata manufa, babu manufan mallakan ƙasashe, babu manufan mamayen mutane saboda zalunci da mai da matansu bayi, ‘ya'yansu su zamo bayi, su kuma su zamo ƙasƙantattu, a kwashe dukiyoyinsu ko a ƙwace ta hanyar ganima ko fai'u. Babu manufan wannan, domin ganima da fai'u suna zuwa ne a matsayin rakiya, haka ma bayi sukan zo ne a matsayin rakiya. Shi yasa duk yaƙe-yaƙen da suke suna yi domin Allah ne, babu wata manufa bayan wannan. Saboda haka darasinmu na gaba insha Allahu ta'ala za mu yi cikakken bayani dangane da yaƙin da annabi ya je Ziqarar da yadda abin ya kasance. Saboda haka sai a kasance tare da mu a darasinmu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,